Kishiyata. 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 Kishiyata.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, Kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Wait, ni kake tambaya ko wace ce?
Yes. Wace ce ke?
Is this some kind of joke or?
Kin ga miki kama da wasa nake yi?
Assalamu alaikum. Me yake faruwa? Na ga kun tsaya ni cirko-cirko kamar masu shirin yin dambe.
Mommy, I don't know. Wai tambaya na yake wace ce?
Wace ce ita?
Eh, kalla yadda ta yi. Kalla fuskanta. A'a, powder ɗin da ta sa ne duk ta yi baƙi. Ta yi baƙi ƙirin, kalla hancinta fa. Kamar na horo, kalla idanta abun tsoro. Kai Laila, wallahi kin yi kama da abun tsoro sosai. Ba na ma son kallon ki ko kaɗan wallahi tallahi. Umma Balki, ni zan tafi.
Ba ka ce a nan za ka kwana ba.
A'a, no, da kwana nan akan me zan kwana nan? Allah kiyaye. Kalla kalla fuskar ki fa. Allah.
Psycho.
Laila, zo, zo, zo.
Mommy, bai kamata ya tafi ba. Kamata ya tsaya min bayani. Me yake nufi? Mommy, fuska na yayi baƙi.
Ko kin bi shi ba zai saurare ki ba. Wahala kawai za ki sha. Dole sai an sake aikin da zai dawo.
Mommy, ba zan iya barin sa ba. Ina son sa sosai, Mommy.
Taɓiya. Da ni za a gwada, da ni za a ji. Ta bawa kenan.
Ƙanina Jamilu ba ƙaramin wahala ya sha ba akan zamantakewar aure. Ya rabu da matarsa ta farko ba don komai ba illa wata 'yar ƙaramar matsala wadda ni a ganina abu ne wanda za a iya sasantawa a tsakani, ba sai an samu gagarumar matsala haka ba. Saboda idan aka lura cewa mace tana da wani abu mara kyau a cikin halayenta, amma kuma tana da wasu abubuwa masu kyau wanda suka rinjayi wannan, kowannen yana iya sawa a yi mata uzuri a haƙura.
Ai to ina ganin labai ba sai an tsaya an yi wasu tone-tone ba. Kawai dai a yi musu nasiha.
Eto yana da kyau a ce komai da komai game da zamantakewar gidan ya sanar da ita. Ba mamaki ya ɓoye mata wani abin bai gaya mata.
A yaya, na gaya mata. Ai babu abin da na ɓoye mata.
Ka gaya mata hali da ɗabi'un Husna?
Tun na gaya mata ai. A matsayin ta wacce za mu zauna da ita, ai ba bai dace in ɓoye mata abubuwan da suke
To zaman mata biyu a gida abu ne wanda zan ce yana da ɗan mishkila da kuma wahala. Amma idan aka yi haƙuri zai yiwu. Kin san in aka haɗa mutane biyu a guri ɗaya, ba lalle ba ne halayensu, ɗabi'unsu, yanayin fara'arsu da makamantansu dai da kyautatawarsu ya zama iri ɗaya. To da Allah abin da muke roƙo shine ke ɗin ki tabbatar da cewa halayen nan naki su fi na ita Husna. Idan za a yi magana a kanki, a yi magana ta yabo a kan kyautatawarki. Ki shiga gidanki da kyawawan halaye, kar ki shiga da wasu halaye da za su sa wato ki riga faɗin rai, gadara da wani girman kai har ya kasance ya jawo matsala. Har ga Allah ina jin tausayin ƙanina Jamilu. Saboda ina ganin kamar a duniyan nan babu wani wanda ya rage da yake jin tausayinsa kamar ni. Matarsa Husna ta kasa tausaya mai, ta kasa riƙe mai zamantakewa nan tasu ta yi daɗi. Abin da yake buƙata yanzu kenan. Kai kuma Jamilu, ka tabbatar da cewa ka yi adalci a tsakanin matan nan naka guda biyu. Ba mamaki a zuciyarka yanayin kyautatawa ko daɗin zamantakewa ya sa ka ji cewa ɗaya ta rinjayi wata, amma kar ka bayyana. Saboda haka addini ya tanadar. Ka yi adalci a tsakaninsu. To ina ganin dare yayi, ya kamata a ce mun yi wa Annabi salati.
Ka ci abinci mana.
Haba. Ba Lantana, ba Fadila, na yi jifan gafiyar ɓaidi kenan, na yi ɓatan ɓakatantan, ba ni da tsarkutsu, ba ni da tarko, wallahi ba zai yi ba.
Gaskiya dai abin da ya ba daɗi gaskiya.
Kai, ban damu da Fadila ba. Dama ba mu saba ba, ba mu zauna inuwa ɗaya ba, ba mu rayu da ita ba. Amma kaga Lantana? Lantana? Wallahi na yi babban rashi a kan Lantana. Kuma na tabbatar maka da cewa son zuciyata ne ya jawo ba wani abu ba. Amma ba zan haƙura ba.
Wai tsaya. Wai an ɗaura auren ne?
Ka talla gafara ta malam. Ana magana yau a daren nan Lantana za ta tare, an kai Lantana gidanta, in mai faruwa ta riga ta faru ma tun da wajen ɗan iska ɗan shekiya kana magana cewa wai an kai ta ko ba kai ta ba. Allah, Allah ya isa. Allah ya isa.
Wai wa kake Allah ya san? Ita kake Allah ya san ko kuma wanda ta aura?
A'a. Ko ba dai waye da ni dai ba zan bar wannan magana ba. Lallai ba zan bar wannan magana ba sai na ɗauki mataki.
Sakin ta kai ba. Shi kuma ya gani ya kyasa ya ce yana so. Ai sai dai ka ja kanka. Dukkan wani Allah ya san naka babu wanda ta sai a kansa. Allah ya sai dai ta yi a kanka. Ba irin shawarar da ban baka ba, Safiyanu.
Ashiru, yanda ya kunsa mu wannan baƙin cikin a zuciya, ka san Allah? Ni ma suna neman hanyar da zan sa shi kuka na har abada.
Lallai dai abin da gaskiya akwai zafi.
Ina gaya maka, wallahi, Mudi, wallahi Mudi ka fata idona.
Kai da Allah.
A gidan nan muƙamina tun daga nan in gaya maka har yatsu muƙamina. Ko a gun hajiya ko a gun Alhaji in na tsuguna na ce ba na son ka a gidan nan, yau za ka bar gidan nan. Kai bari ka ji, in bancin ƙofar nan da ta gagare ni da tun na sa na daki ƙeyarka ka bar gidan nan.
Kai, Bado bari ka ji na gaya maka. Gaskiya ta ce ta zaunar da ni a gidan nan sama da shekara nawa nake zaune daram. Kai an rashin gaskiyar ne yasa aka kore ka tun kwanakin baya ka bar gidan. Saboda ɗan ɗauke ɗauke ƙwarai kuwa ɗan ɗauke ɗauke sace da mugun hali da kake yi a gidan.
Ni ɗin? Wa ya gaya maka sata ne?
A to gahi nan zance ya wuza ai kan ka zo tarihi aka yi ta tarihin ka a gidan.
To in cin amanan ne na dawo gidan? Ni shishigi nake yi wa alhajin shi yasa yake fushi da ni. To kuma yanzu tunda na gano shishigi ne yanzu na daina shiga al'amuran shi.
To wallahi ba za ka samu shiga ba. Ka daina magani hisa ni daren ɓangaren Alhaji ina nan.
Mudi in bacin ƙofar nan ta gagare ni turawa da dana na sa yanzu ka koma ƙauye.
Kai ƙoƙari mana ka koyi turawa mana ka buɗe. Wani magana wani abu nan.
Ka san dai in ba danne ni kai ba na fi ƙarfi.
Haba haba malam ai kan ka yunkura ka je tuni na riga ka. Dan Alhaji ne. Dan Alhaji Alhaji ne dan Alhaji ne.
Buɗe mai ƙofa.
Kai ni ya ce ki fa Allah. Ai mamaki. Aka zuwa. Aka zuwa.
Barka da zuwa magajin Alhaji. Babban ɗa magajin uba. Ɗan gidan Alhaji sarki. Barka da zuwa.
To barka dai.
Wai, ina tabbatar maka da hajiya yau za ta kwana farin cikin dawowar yaran nan.
Me ya faru?
A'a, a'a, zancen mu ne na cikin gida ba ruwanka.
Ba zancen mu da zancen su da na 'yan cikin gida dai. Mu ai da ni da kai ba 'yan cikin gida ba ne.
Wa, a yo kai ne bare. Ni duk abin da ake kitsawa da ni ake kitsawa a cikin gidan nan. Shi yasa na ko mukami ma ina kullum ina ga maka kana wani abu ni fa ba sa'an ka ba ne. Ka koma bakin aiki kai ne mai gadi ni barin ɗan kishin gida a nan.
Ka lura da duniya fa. Ka lura da duniya fa. Kan wani abu ya je ya zo ya je ya dawo fa. Ni bari in je in koma bakin ƙofa.
Mai gadi.
Ni kake wa ɗan kira?
Allah ya baka haƙuri. Mai gadi, na daina ɗan kira. Security.
Dan zaman banza.
Aha, ba mu yan zaman mu shamiya ne. Ina gaya maka. Mu yan zaman mu shamiya ne, wallahi tallahi. Kai dai da Allah ya haɗa ka da ƙofa ga ta nan kai ta tura.
Ka ga Bado. Bado, ka bi duniya a hankali fa.
Allah raba ni da sana'ar gadi.
Allah raba mu da ɗan zaman banza.
Allah raba ni da sana'ar gadi.
Raba mu da ɗan zaman banza.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir.
Ranar 21 ga watan Nuwamba.
Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. Ranar 7 ga watan Disamba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Assalamu alaikum. Allah kai kaɗai ne abin bautawa da gaskiya har kullum. Allah bawa yi gagar misali. Shi shi kaɗai ne la'ata kuzuhu sinatun wala nau. Suna na gamu. Sunan da ba a yin hayi nasa sai an haɗa da tagwaye. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah, mazaunin Katsina a halin yanzu, domin shi ne gadar mana da wannan magani na HIV, maganin cutar sida, wato cuta mai karya garkuwar jiki. Wasu 'yan maganin suna tallata maganinta ne saboda neman suna. Sukan ƙiyasta lokaci takaitacce idan mutum ya sha maganin wannan cuta mai karya garkuwar jiki ƙasa da kwana 90 bai isa ya warke ba. Sanin lokacin da za a sha a warke sai an ziyarce mu za a san shi. Daga cikin masu neman suna ne a ɓangaren ba da maganin HIV, sukan canja wa mutum jini a nuna masa cewar nasa aka gwada bai sani ba. Wannan tunatarwa ce ga duk wanda ya karɓi maganin HIV. Kar ka yarda mai magani shi shi kaɗai ya gwada. Wannan maganin na HIV da nake sharhinsa, yaro ko babba, da yardar Ubangiji in har ya yi amfani da shi, iya ratsa ɓargonsa da jininsa, ya kori cutar da gaggawa da yardar Allah. Mai cutar sikila, mai cutar emasi, mai jini AS, garan jaɓa, ɗo'in magani, garan gaɗa mamaki. Domin in mai cutar ya yi amfani da shi, da yardar Allah ya kan ratsa jininsa da ɓargonsa, ya wanko cutar ta zama tarihi. Duk budo guda 5,000 ne muka saida shi. Amma daɗewar sikilar a jikin mara lafiyar Idan ya gaya mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya.
Babban adireshin wannan cibiya yana garin Karmami, Gabasawa Local Government a cikin Kano State.
Mazauna ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna birnin tarayya kuma Abuja za su samu wannan cibiya a Area 1, wato Afo. Cikin Resettlement muna aiki ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Bauchi za ku same mu a garin Azare, muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Mazauna jihar Gombe su kuma za su samu wannan cibiya wato a garin Billiri. A cikin unguwar Fushiya muna aiki shi ma ranar Juma'a da Asabar. Mazauna ƙasar Chadi za ku samu wannan cibiya a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly. Mazauna kuma jihar Borno za ku samu wannan cibiya a Gwange layin Tanki. Gidan Abubakar Sarkin Aska muna aiki ranar Litinin da kuma Talata.
Ni yanzu wannan rashin lafiyar taka duk ta dame ni. Bai kamata a ce ta hana ka zuwa makaranta ba.
To Umma, makarantar ma ne ko nan ko mutum ya je ba abin da yake ganewa.
A'a. Hajiya.
Na'am.
Wai ya aka yi wannan yaron bai je makaranta ba?
To, ka gan shi nan wai tafin kafan shi yake zafi, ga bugun zuciya, gashi in ya je makarantar ma fa ko karatun akai ba ganewa yake ba.
To ai wannan gaba ɗaya alamomi ne na istimnai. Me yasa ba za a kai shi cibiyan Al'ansar da suke nan cikin garin Gombe ba? Ai su ne suke kula da irin wannan matsaloli.
Na ɗauka matsalolinmu na mata da ciwon HIV da ciwon ƙoda, diabetic da ciwon hanta da ciwon siga da kuma sikila. Ai na ɗauka iya maganin da suke kenan.
Ai su Al'ansar tsabaragen ƙwarewansu a ɓangaren maganin HIV ma za ka iya ba da rabin kuɗin idan ka warke ka cika musu daga baya, saboda sun yarda da kansu. Irin wayannan matsalolin gaba ɗaya su suke dilin da su. Haka zalika a ɓangaren sammu, taɓarɓarewan kasuwanci ko jifa ko aljanu, duka Al'ansar suna kula da irin wayannan abubuwa.
To ko in dai haka ne ai ba mu ga ta zama ba, sai mu wuce mu tafi Al'ansar ɗin nan. Shine abin da ya kamata. Ya kamata mu je in kai ka su baka magani.
A ya fa kamata. Ya kamata a kai shi, ni na fita. Babban ofishinmu yana cikin garin Kano, titin Sharaɗa Ja'in, gefen gidan man ɗan Marna, saman bene, shago mai namba 11.
Ina masu neman mu a cikin garin Gombe, muna nan a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza, saman bene, shago mai lamba 37.
Sannan a jamhuriyar Nijar a cikin garin Maraɗi za ku same mu daidai masallacin Jingile a benen Jadu.
A birnin tarayya Abuja za ku same mu a AYA MS Plaza, Orange Market. Cibiyarmu ta Al'ansar tana iya aiki ma da saƙo a duk inda kake a faɗin duniya a cikin awa 24. Bijaye Rasulallah.
Al'ansar idan kuka zo waraka ta samu, amma fa da izinin Allah.
Mommy, zan mutu, Mommy. Ki kira shi ya dawo, Mommy. Zan mutu wallahi, Mommy, na san shi.
Ki haƙuri, please, zai dawo. In Allah da zai dawo da ƙafan shi.
Ya Ahmad kawai nake gani. Mommy, shi kaɗai nake tunawa. Zuciyata ba ta son komai sai shi.
Ki haƙuri, na miki alƙawari ki kwanta ki bacci. Gobe da kanshi zai zo gidan nan. Kin ji?
Mommy, ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba.
Waye?
Ni ce. Daga ina kake? Zauna. Daga ina kake?
Daga gidan Umma Barke.
Wajen Laila ko?
Eh, gurinta.
Masha Allah. Dama ɗazu Alhaji yake ce min goben Allah ya kai mu zai je gidan ya samu babanta ai magana aurenku nan da sati 2, kaga shi kenan.
Dan Allah dakata Hajiya. Dan girman Allah a bar maganar nan.
Ban gane in dakata ba. Me yake faruwa?
Eh, ba yanzu ba, a dai bar maganar nan.
Ok, ba yanzu ba, nan da kamar sati ɗaya ko biyu kenan?
Hajiya, ba maganar sati 2, a ɗan janye maganar aure na da Lailan nan.
Kai, kar ka mai da mu mutanen banza mana. Ya za ka mai da mu ƙananan mutane? Mun riga mun yi magana za a ƙulla zumunci, sannan ka zo ka ce ba haka ba, sai da magana ta yi nisa. Eh?
Hajiya. Hajiya, dan girman Allah roƙonki nake ni yanzu, hannuna biyu ƙafata a ƙasa. Ni fa bana son yarinyar nan. A dan can daman ni ban san me ya faru da ni ba. Har na zo na muku magana auren ta, wallahi bana son ta. Bana son ta wallahi, dan Allah kar a yi auren nan. Ba ki ga inda ta zama ba ne, wallahi mummuna ce.
Kaga, in kana so a janye wannan maganar, sharaɗi ne, sai dai ka nemo wata yarinya ta maye gurbin ɓacin ran da babanka zai ji wannan magana. In ba haka ba, to ba hannuna a ciki.
Ba damuwa Hajiya, na yi alƙawari zan nemo. Wallahi zan nemo da sauri sauri ma, kowace irin mace ne zan nemo. A dai daga Laila da ya gwada kowace mace, a yi haƙuri.
To shi kenan, sai na ji.
Ta koma, ta koma, sai ka ce aljani ko aljani iyakaci kenan, dan ma ban taɓa ganin aljani ba ne. Ba kyan gani ba komai.
Husna! Husna! Ke muke jira fa.
Labaran ka ya daɗe. Ta iya yiwuwa ko ta fara bacci.
Ba wani bacci da ta fara. Ko lokacin da na je kiranta irin ta biyu ba ta fara wani fara bacci ba.
Shi fa mai bacci ana masa uzuri.
Kin ga. Ni bari kawai in je gidan je in taso ta.
Ah, ranka ya daɗe. Mu tafi tare mana sai mu same ta a saman ai.
Ko mu je ɗakin nata?
Ah.
Kai, ni kace haka za a yi.
Mu je.
Ni kace haka za a yi. Inda nake neman dama.
Na gaya maka kar ka shigo min ɗaki, kar ka shigo min da ita ɗaki na, shine ka shigo min da ita.
Samu wuri ki zauna. Ke me yasa yake irin wannan abun haka? To Husna yake so mi? Mun jira ki a falo muna saurara ki zo. Kin ki zuwa. To ya yake so? Ai gara mu biyo ki ɗakin ko? Sai ai wacce za a yi gaba ɗaya.
To wai dole sai na sauka, dole sai an yi maganan nan, a ƙyale ni mana, sanda na ga dama na sauka ai.
Haba yayata. Dama ni ce na matsa kan dole ina so in ganki ki gani mu gaisa.
Kin matsa sai kin gani, ai yanzu kin gani. An ce miki zo ki ganni saboda ki ga ko ya fara aiki ko bai fara ba ko? To kin gani.
Allah sarki. Ni wallahi yayata ban san irin waɗannan abubuwan ba.
Kin ga? Kar ki ƙara ce min yaya domin ni ba ni da alaƙa da ke ko ta kusa ko ta nesa.
Da take kika ta ƙara ce miki yaya. Ai duk matan da aka auro su aka kawo su gida a matsayin matan mutum. Ai ku dangantaka ta haɗu kuma dangantaka mai ƙwari.
Ni dai na faɗa maka ka ɗauke ta ku tashi ku bar min ɗaki. Ku fita kawai ku fita.
To shikenan. Ga lantana nan yar shuwa. Na kawo miki.
Lantana? Ai babu lantana a shuwa sai dai in idan ba 'yar sunna ba ce.
Allah sarki. Ai sunan kakata ta wajen uwa na ɗauko. Mahaifiyata cikakkiyar Bahaushiya ce. Babana ne Arab gaba da baya. Ke biki gani ba ne? Ranka ya daɗe, bari in jira ka a waje. Sai ka fito, Allah ya fito min da kai lafiya. To yaya? Sai da safe mun haɗu.
Amma gaskiya ki daina abin da yake Husna. Kin ga bari zan baki shawara. Ko dai ki kwantar da hankalinki mu zauna lafiya ki ɗauki ƙaddara tunda haka Allah ya riga ya nufa, ko kuma ki ci gaba da tashin hankalinki, to ni babu ruwana. Allah ya riga ya kaddara yarinyar nan sai na aure ta kuma na aure ta na kawo cikin gidan nan. Kawai abin da ya fi miki shine kawai ki rungumi kaddara. Yawwa, haba da Allah. Sai da safe.
Irin masifa ne.
Wallahi Umma mai rakin ga na kasa faɗa masa. Sai na yi ƙoƙari in faɗa mai. Sai in ji gaba ɗaya na kasa. Gani nake kamar idan na faɗa mai zai iya daina kula ni gaba ɗaya ko kuma ya kore ni daga kusa da shi.
Ka daure kawai ka faɗa masa. Saboda ai duk wanda zai yi laifi sannan ya gane ya yi kuskure ya nemi yafiya. Wannan ba kasafai ake hukunta su ba. Kawai ka same shi ka gaya mai. Kuma sannan idan ka gaya masa, ai taimakon shi ma kai. Saboda zai kauce ne a nan gaba ko da an masa sharri.
To, zan gaya mai. Zan yi ƙoƙari in gaya mai insha Allah.
Gaskiya dai kam ya kamata. Saboda babu abin da zai same ka ko da ka gaya mai. Insha Allahu ba abin da zai same ka. Allah ya maka albarka.
Amin.
Abubuwan da nake sa ran su tabbata. Amin wa alaikum assalam.
Baban Awul, ina kwana?
Meramu lafiya alhamdulillah. Meramu, ya yanayin zaman gidan namu dai?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ina fata ba wani ko wata da take kawo miki raini.
A'a. Ina zaune da kowa lafiya a cikin gidan nan. Kuma sannan yaran gida kowa yana bani girma na. Hasali ma muna zama da su gaba ɗaya mu ba mu juna shawara mai kyau.
To yaya Rabi fa?
A'a. Ita ai yaya Rabi ai ban taɓa ganin fuskanta a ɗaure ba. Ko da yaushe cikin fara'a take. Bata taɓa nuna min wani hali na mugunta ko sharri ba.
Masha Allah, hakan yayi kyau.
Ba shakka. Sanaban tsiya. Yaya Rabi. Muguwa. Shigo shigo ba zurfi take miki. Idan kuma kika biye mata, tabbas za ta kai ki ta baro ki.
To, kin ji dai Mero. Sai ki baya baya kar ki zira jiki. Mero, wai ya batun auren naki kuwa? Zaman naki haka ba shi da amfani. Ko ko dai gidan mahaifin 'ya'yanki kike son ki koma?
A Aba Alhaji, uban 'ya'yanta kuma? Tabɗi. Ai gidan Alhaji Iliya za ta koma.
Ina nan dai ina ci gaba da addu'a. Allah ya min zaɓi ni mafi alkhairi.
Haka ne. To, Hannatu ni zan fita.
To Alhaji na, halan wasu halan. Allah ya tsare min kai, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Yawwa, ki gaya wa abokiyar zaman taki ni na fita.
To shikenan Alhaji, za a gaya mata.
Masha Allah.
A'a, baban Auwal. Ai kamata yayi a ce ka shiga ɗaki kai ma yaya Rabi sallama. Saboda babu daɗi ta fito ko ta ji ka tafi ba kai mata sallama ba.
Wai ke mai ina ruwanki? Wai me yake damun ki ne? Ki daina shiga harkar gidan nan na gaya miki.
Yaya Hanne, wai gani ne shawara ce?
To wai nemi shawara a gurinki? Ko shi Alhaji ne miki ba shi shawara? Ha! Alhaji, Allah ya ba da sa'a, Allah ya kiyaye. Sai ka dawo.
To, faɗan ku dai na 'yan uwa ba a shiga, balle kuma ke da Mero ko ta yi tsami, ai za ku daidaita. Sai an jima.
Allah ya tsare. Ki daina yi min shishigi a cikin harkar gidan nan. Ina ruwanki? Wai me ya gamin ki da matan nan ne? Na rasa dalilin irin wannan abin naki.
Allah ya baki haƙuri yaya Hanne. Amma yaya Hanne wallahi ki bi a hankali. Ki bi duniyan nan a hankali yaya Hanne. Saboda ina guje miki lahiranki.
Kai, kai Mero, wannan abin naki yayi yawa. Kina guje min lahirata? To tsakaninki da Allah lahiran nan dai za mu tafi. Kuma mu ɗin nan masoya Allah ne, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muna ƙaunar manzon Allah da ahalin gidansa. To ai ko kin ga lahira salamun ƙaulin za mu shiga. Kuma istighfarin nan ina yi Mero. Ko yau ɗin nan sai da ne cikin carbi ɗaya.
A'a yaya Hanne, ai ba wai iya istighfari zaki dinga yi ba.
Dole ki daina yin wa'innan munanan ayyukan da yake aikatawa, kuma ki yi nadama.
Na ce miki ba zan bari ba. Ko baki ji ba? Na ce ba zan bari ba, Mero. Ina faman bayi kina kin karɓa. Kin kaso auren ki kin zo kin zauna min. An yi an yi ki koma gidan mijinki kin ki. Naga mijin nan naki har yarsa ya turo ta zo ta yi bikon ki. Amma kin ƙeƙashe ƙasa saboda rashin rabo kin ki komawa. Sai shishigin tsiya da shiga sharar ba shanu, ke ce ɗakin Rabi, ki sisina da kini bibin tsiya, sai ka ce ita ce yar uwarki, ke ce kiran Yasira, ku zauna kuna kus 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 kus. Ni na ga daidai da Awwal ma haɗa kai kuke da shi kuna kusi kusi, to gara Awwal wannan dama nawa ne, na san jininki ne, amma dai shi ma na ga kina nema ki warware masa tunani. Kin ga Mero, ki faffata daga ido na a rufe, kin ji na gaya miki, ki fa kiyaye ni Mero. Kuma ina tabbatar miki da cewa wannan abin naki ya fara isa ta, idan baki mai da hankalinki ba sai na mai da ke gidan mijinki ko da ƙarfin tsiya, sai kin koma ko kin shirya ko baki shirya ba.
Haba ya Hanne. Me yasa ke irin wannan magana sai ka ce wata yarinya karama? Ni ba yarinya karama bace. Dan Allah ki ma daina wannan magana.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation,
Wato istimna'i da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba: matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection. Kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Zainabu.
Na'am baba.
Ku kai na asibiti.
Kai haƙuri baba, insha Allah rabbi za ka samu lafiya.
Shin ko nema so kuke ku rasa ni kamar yadda kuka rasa mahaifiyanku?
A'a baba, kai haƙuri, bari ya ƙaraso za mu san me ya kamata a yi. Sannu.
Kai Rabe.
Na'am baba.
Je ka ɗauki takardun gidan. Ka je ku sai da shi ko nawa ne, ku kai na asibiti yau yau ɗin nan.
Baba, ko an sai da gidan nan, kuɗin ba zai isa a kai ka Cairo ko India a gobe ba. Saboda dole akwai wasu ƙa'idoji da ake bi wajen cike takardu, wajen neman biza da kuma cike-ciken takardun asibitin da za a yi maka aiki. Me zai hana mu gwada asibitin da Zainab ta gaya mana na Kaduna?
Yawa baba, wallahi ya kamata mu gwada asibitin nan, tana iya yiwuwa Allah ya sa mu dace a can.
Cutan da aka ce sai an kai ni Cairo ko India sannan za a iya yi min maganin shi, sannan ku ce Kaduna kuma.
Zainab, me tabbacin ki akan wannan asibitin da ke faɗa mana?
An ce mun suna da ƙwararrun likitoci, sannan suna da kayan aiki na zamani. Yawanci abubuwan da ake iya yi wa mara lafiya a ƙasar waje, a Sat Medics ma suna iya yin irinsa.
Can ya kamata mu kai baba ya masa wannan aikin. Sai dai taurin kai wallahi baba. Amma na san abin da zan yi.
Amma dai Rabi, wannan asibitin ko a nan ƙasan India ina ga shi ne na ɗaya ko?
Baba, nan ba India ba ne ai.
Ha. Cairo ɗin ne?
Nan Asad Medics ne da ke cikin jihar Kaduna, Millennium City.
Amma Rabi, ce mun kai India za mu tafi. Daga yin bacci na kawai na buɗe ido sai na ga gashi na warke. Ka ji dalilin da ya sa na tsammani cewa a India muke kenan.
Baba, Asad Medics muka kawo ka. Suna da ƙwararrun likitoci da kayan aiki na zamani. Suna da ɓangarori da dama domin yin aikin gaggawa ko kuma aiki na musamman.
Gashi ko na warke garau. Daga yau duk wata lalura da Allah zai jarabce ni da ita, ko da wani ne zai ɗauki nauyina, kada a fita da ni waje. A kawo ni Asad Medicine. Za su iya sallama na fa, don ni ba abin da yake min ciwo.
Baba, da alamu dai asibitin nan yayi maka kyau.
Ko shakka babu. Yanzu wannan asibitin a Kaduna yake?
Kwarai kuwa baba. Ai an samu ci gaba sosai.
Gare ku masu zuwa nisan wurare ko ƙasashen waje domin neman lafiya, ga dama ta samu. Asad Medics Kaduna asibiti ne da ke da cikakken lasisin aiki, ƙwararrun ma'aikata da kuma kayan aiki irin na zamani. Ba da magani awa 24, karɓar marasa lafiya da za a duba su tafi ko kuma waɗanda za a kwantar. Suna kuma dukkanin gwaje-gwaje domin tabbatar da an gano abin da ke damun mara lafiya. In taƙaice muku, a asibitin Asad za ku samu cikakkiyar kulawar da za ku samu lafiya da yardar Allah. Adireshinmu muna nan a Fatima Mall Plaza, Millennium City, daura da gidan man shafa. Asad Medics Kaduna, ƙwararren asibiti domin kula da marasa lafiya.
Maganganun da na je na yi mata, Abba, na ga sun ratsa mata zuciya, na ga tausayi da tausasawa cike da fuskarta.
Nabila kenan.
Allah Abba, bai kamata in ɓoye maka komai ba. Da na faɗa mata ka yi hatsari saboda tsananin tunaninka, baka ga yadda ta razana ba.
Mairo tana sona, Nabila, amma abin da na yi mata da abin da mahaifiyarku ta yi mata, ba na tunanin za ta dawo gidan nan.
Na ga alamun za ta dawo, amma ta ce za ta kafa sharuɗanta, in har za ka bi wannan sharuɗan za ta dawo.
Wa'inne sharuɗɗa kuma?
Sai kun zauna ka yi mata alƙawarin ka daina duk wani abubuwan da kake marasa kyau. Sannan ta zo ta bincike ko'ina ta share duk wani abu da yake kama da na shirka.
Nabila, ni ba mushriki ba ne.
Abba, ka yi haƙuri. Dukkan abun da bokayen nan za su ɗora mutum shirka ce, kuma shirka ma babbar shirka.
To ai tun lokacin da Mairo ta bar gidan nan duk waɗannan abubuwan na ajiye su, na daina yin su. To batun Hajiya fa, ya za mu yi da ita?
Idan Umma Mairo ta amince za ta dawo gidan nan, idan kuma ta ƙiya har sai an raba musu gida, ina ganin kamar Abban hakan shine kwanciyar hankalinka.
Gaskiya ne. Na gode, Nabila. Allah ya miki albarka.
Amin Abba, yanzu yaushe za ka je?
Kin ji ko? Duk lokacin da na yi tunanin zuwa wajenta, kawai sai in ji wani abu ya zo ya shiga jikina, kawai sai in ji na fasa. Na rasa meye ne, me yake damuna ne?
Ba haka banza ba ne wannan abun Abba, akwai dalili.
To wallahi ni dai ban san dalilin ba. Amma ina gaya miki ko hanyar gidan na kama kawai sai in ji na fasa. Wani abu ya sa na fasa. Amma kuma har yanzu Mairo tana raina, ina son ta.
Yanzu tunda mun zo da Abu Humaira, zan faɗa mishi sai ya taimaka maka da wasu addu'o'in.
Kina ganin abin na addu'a ne?
Haka ne Abba.
To, Allah sa mu dace.
Mummy, a taimake ni. Daddy, da gaske nake wallahi, ji nake kamar zan mutu.
Bilki, wani irin so ne wannan? Ki gaya min gaskiyar abin da ke faruwa.
To wani gaskiya zan faɗa maka bayan ga zahiri kana gani? Tana son Ahmad, tana son auren shi, shi ma kuma yana son ta. Muna zaune ba mu san komai ba, jiya da dare ta tashi ya nuna ma bai ma taɓa ganin ta ba.
Just like that?
Ni abin da na sani kenan.
Ban yadda ba. Gaskiya ban yadda ba. Dole akwai lauje cikin naɗi.
Taimake ni. Wallahi da gaske nake.
Na shiga uku. Laila za ta mutu. Na shiga uku. Za ta mutu, na shiga uku.
Laila!
Laila!
Laila! Laila!
Yani ya abati, wannan matsalolin gaba ɗaya mafitarsu guda ɗaya ce kacal. Ita ce a riƙe askar. Askar na safiya da na maraice. Insha Allahu, idan aka riƙe askar yadda ma'aiki ya koyar, ko mutum ya riƙe yana yi, Allah zai tsare shi daga sharrin mutum da na aljan, kai duk wani sharri ido baki insha Allahu mutum zai haye.
To ai Abu Humaira, azkar ɗin ne har yanzu ban gama haddacewa ba. Ban gama riƙewa ba.
Ai ba wani abu ba ne mai wahala. Akwai littafi ɗan ƙarami da aka haɗe dukkan askar na rana. Insha Allahu zan kawo maka shi.
Abba, abu ne mai sauƙi, zan iya sauke maka application ɗin a wayarka na Arabic ne, fassara kala-kala duk wadda kake so.
To shi kenan. Gashi sai ki sauke min.
Abba, har yanzu passport ɗinka yana nan baka canza shi ba?
Ban sauya password ba, yadda dai kika san shi haka yake.
Ah, masha Allah, an yi sa'a ma akwai 'yan karatu a waya a kusa. Gashi nan cikin sauƙi insha Allah za a sauke manhajar, kuma ina da yaƙinin kamar yadda yake a cikin littafin da muka saba da su, Haka zai zama akan manhajar da za ta sauke.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To masha Allah, ai sai a sauke kawai mu dinga karantawa.
Ba kuma wannan kaɗai ba, duk wata addu'a tana cikin Hisnul Muslim, wanda na tabbata yana ɗaya daga cikin manhajar da za ta sauke maka su duka, za su yi amfani ƙwarai da gaske.
To an sa? Babbar matsala ta, Abu Humaira, sai na shirya zani wani waje, kuma wajen nan waje ne mai muhimmanci a gare ni, sai kawai in ji na fasa.
To idan kai niyyar za ka fita, sai ka ce bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa duk wanda ya biya wannan addu'a lokacin da zai fita daga gida kuma ya fita da ƙafar dama, Allah zai kai shi duk inda zai je lafiya kuma ya dawo cikin aminci insha Allah.
Eh, wannan kan na riƙe ta, zan iya maimaitawa.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya tsare. Insha Allah dai in aka riƙe azkar to babu wani abu.
Insha Allah.
Insha Allah.
Yawwa. Ni yanzu a ce duk inda zan je, inda nake tunanin zan je in ga na je, shine kawai abin da nake so.
Alhaji, ina za ka je ne?
Wani waje ne mai muhimmanci.
Wato Mudi, rayuwar Legas ba rikici. Kaga ko lokacin sallah ya yi, ba wanda zai ce maka tashi ka je kai sallah. Sai dan kanka in kana jin tsoron Allah ka yi, in ba ka yi ba kuma ba wanda zai ce maka da ni.
Kai wannan zancen ne ya dama da Allah, kai ya dama kai zan ce. Ni so nake a gama abinci, yunwa nake ji wallahi. Wallahi tallahi.
To kai me abu me ruwanka da abincinsu?
Ah, da ruwa namu.
Ni fa lokacin da nake nan da rusho na da na ji ina jin yunwa in girka abina in ci in ƙoshi, in sun bani sun bani, in ba su bani ba su ci abinsu.
Tabawa! Tabawa muguwa azzalima, ina kike? Yau ko ni goke a gidan nan. Tabawa!
Barka da zuwa.
Wai me yake faruwa? Bado, wai me yake faruwa da Hajiya Bilki ne ta shigo take ta wannan hayaniyar?
Ai Mudi, yau cikin gidan nan sai an sa turmi an yi jajjagen bala'i. Ni na san gidan nan yau in ba isa a barushewa zai. To kai ina ruwanka da wai fitina su? Ɗan uwan juna ne, ka bar su su yi a fansu.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani. Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya samu dace.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba.
Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata.
Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare.
Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri.
Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye.
Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji.
Shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki.
A jihar Lagos za ku same mu a Aja General.
A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin.
Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri.
Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.